Yana sa baki, shi ma ladan ka je yana cewa sau a daidaita sau. Kaga kai in ka ji hadisan nan, to ka san ladan katsalandan yake yi. Amma liman na iya wakilta ladan ko wani ladan, kulan mana da sahun can kaga ya daidaitu, wannan babu laifi. Amma ladan shi kan shi karambani ya fita daga cikin sahun da shi ma ana jiran a daidaita shi ne tafi daidaita wani, to ka ji da kanka ladan. Na fata an gani. Na'am. Wannan ya ce, shin idan na tsaya yadda aka shar'anta mini in tsaya, abokin tsayuwa ta shi kuma bai daidaitu ba, shin zan iya biye mishi? Ma'ana kai ka tsaya ka fuskantar da ƙafafuwanka, sawunka sun fuskanci alƙibla, shi kuma da ya zo sai ɗosa na yatsan shi a jikin yatsanka. To shi ne ai abin da na hana. A daidai lokacin da za ka ce kai kuma za ka yi ƙoƙarin idan ƙafar ka ya daidai da idan ƙafar shi, to shi ya zama gola, to kai kuma sai ka zama gwami. Shi ne abin da za ga wasu suna yi, sai ka matsa sai ka daidaita, don haka sai ga mutum ya zama gwami. In ka kalle shi ta baya sai ga ya zama gwami, ahnaf. An fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki kiyaye. Ka yi abin da yake daidai, idan bai yi abin da yake daidai ba, wannan ya rage nashi. In ka yi ƙoƙarin nuna mishi ya nunu, madalla, in bai nunu ba shikenan. Shi yasa kullum mutanen mu ku daina hujja da cewa kun je Makka da Madina kun ga ba haka Larabawa ke ba. Waɗannan Larabawan da kake gani da dangajejen gemu da rawani da yankakken wando ba lallai ne su zama malamai ba ne, kuma ko malamai ne babu hujja a cikin aikinsu. An fahimta jama'a? Domin daidai wancan lokaci da ake waccan ta taɓurza a garin nan, wadda Abubakar Gumi ya zo ya raba ta a lokacin, an samu Larabawa sun zo daga jami'ar Musulunci ta Madina, manya-manyan dokatira ne da professors a cikin aƙida da da'awa da karatun hadisi. Sai aka ce to ai an ga ga Larabawa ma daga jami'ar Musulunci ta Madina sun zo har garin nan, zo sun ziyarci wani masallaci a cikin garin Zaria. A lokacin sai aka sa ido, sai aka ga bari a ga yadda suke yi din, sai ga kowa ya yi tsayuwar shi yadda ya so. Sai aka ce to ga Larabawa ma sun zo kuma ba jahilai ba ne. Aka ce babu hujja. Sai aka ce wai mun ce su ma mun fi su karatu. Muka ce mu ban faɗa haka ba, mu dai abin da muka ce yadda suka tsaya din ba haka ba ne, ba daidai ba ne. So da kakka ga ana sallah a Ka'aba tarawihi ko isha, an nuno Shuraim ko su da su ko Huzaifi ya tsaya ya yi kwafa shi kamar yadda gola yake, ka ce shikenan to ai limamin Madina ma ga yadda yake. A'a, mai masallacin ba haka ya karantar ba. Saboda haka ka yi abin da Annabi ya karantar, ka manta da na wani, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka jama'a kun ji wannan. Wata tambaya wadda ita asalin tambayar ba ta da alaƙa da karatunmu na yau shine, mace ce take da tsohon ciki, naƙuda kuma ta zo mata. To amma ashe ba lokacin haihuwa ne yayi ba, sai gashi wani irin ruwa na zubar mata har tsawon sati 3, amma ba ta haihu ba. To ya matsayin sallarta da azuminta? An fahimta jama'a? Abinda malamai suka ce shine, ita mace mai ciki tana yin jini na haila. Ka fara sanin wannan tukuna. Idan wannan jini ko wannan ruwa da ke zubo mata ya yi kama da jinin hailarta, abin da ya sa na ce ruwa kuma na ce jini, wata jinin hailarta bai yi kalar jini ba ko kaɗan, kuma haka yake mata. Watan ya tashi zubar mata a matsayin jinin haila, jinin hailar ne, amma zai zo mata ne kamar an kaɗa hoda, wata kamar an kaɗa ruwan ƙasa. To sai a dubi wannan abu da ke zubar mata yanzu ake cewa ruwa, ya yi kama da jininta na haila kafin wannan larurar ta same ta. Eh, shikenan sai a bashi hukuncin jinin hailarta.
Kaga kenan ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, amma za ta rama azumi daga baya. Idan ku bai yi kama da wannan ainihin wato jini na haila ba. Sannan kuma kamar yadda ka ce sati 3 kafin haihuwarta, to wannan damu fasadin wa illatin, jini ne na larura kawai, sai ta nemi magani. Ba zai hana ta azumi ba, zai hana ta sallah ba. Sai ta rinka sanya kunzugu tana tare shi, wato sai ta rinka sanya auduga ko tsumma tana tare shi, sannan ta nemi magani a wurin masana. Amma inda a ce ya zubo mata ne a siffar jini kafin haihuwarta da kwana 3, to Imamu Ahmad yana cewa za a ba shi hukuncin jinin haihuwa ne kuma ba jinin haila ba. To jinin haihuwa shi ma a shar'ance yana hana sallah, yana kuma hana azumi. To kaji abin da malamai suka ce. Ina fatan waɗannan fatoyi za ka same su a cikin littafin babban malami al'imamu Muhammad Salihin al-Uthaymin, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Risalatun Fiddima. Sannan na tattauna wannan a cikin wani ƙasar nawa da na sa wa suna Haila Larurar Mata. Na'am. Wannan ya sake cewa yana tambayar ya ake ma jariri huɗu ba, ya ake wa jariri huɗu ba. Asali ita kalmar huɗu ba dai dama Bahaushe ya are ta ne tukuna daga harshen Larabci. Hutuba ce ko khituba, amma gaskiya hutuba ce. Wannan kalma ba mu san wajihin amfani da ita a nan ba, sai dai Bahaushe ya are ta kawai ya yaba a wurin, ya yi mata ɗauki saka, ya ce huɗu ba. Shi dai jaririn nan ba wani jawabi ake mai ba, ba wani wa'azi ake mai ba, addu'a ce ake mishi da kuma fatan albarka gare shi. Idan aka haifi yaro, abin da ake so shine kafin ya sha nono a tauna dabino, a durmusa mishi dabinon a baki, a hankali za a rinka sa mai, yana haɗiya a hankali, yana haɗiya kafin ya sha nono. Kenan kaga wannan ya buƙatar da a samar da dabino a adana domin haihuwa na iya faruwa koyaushe. Ta amma in aka ga cewa yaro zai tsananta ya galabaita, sai a bashi nono ya sha, daga baya a samu dabinon a mishi huɗubar. In aka turmusa mishi wannan dabino a baki, sai a mishi addu'o'i na neman albarka da fatan alheri da addu'o'i na tsari, sai a tofa mishi, ko da Falaki da Nasu ce, ko da Qul Huwallahu ce, ko da Ayatul Kursi ko Suratul Fatiha, abin duk da karanta mishi na Alqur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Ana neman rahma, ana neman kariya. Sannan za a iya tofa mishi wa'izuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, wa'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'o'i ne na neman tsari daga gambin baka da makiya da 'yan tsurku da mayu duka. Ina fatan an gane waɗannan kalmomin. Sai ka koya matarka, sai a koya mata ta yi, kai ma ka yi. In kuma an ɗauke shi an kai shi wurin wani malami ko wani limami da ake sa rai akwai albarka tattare da shi, madalla. Iyakacin abin da ake kenan. Ba a sa baki a ce to sunanka wane, ba a faɗa mishi, bai da wani fa'ida. An fahimci wannan da ke jama'a? Sannan babu kiran sallah a kunnen dama, babu iƙama a kunnen hagu. Hadisan da suka zo akan haka Tirmidhi ya ruwaito su da al'imamu Abubakar ibn Sunni a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila. Malamai sun bayyana cewa hadisan ba su inganta ba gaba ɗayansu. Don haka in aka zo kiran sallah a kunnen dama babu, iƙama a kunnen hagu babu. Dama hadisan galibinsu guda biyu ne. Ɗaya ana cewa lokacin da Fatima ta haifi Alhassan an ga Annabi ya kira mishi sallah a kunnen dama. Ɗaya kuma aka ce wai Annabi ya ce wanda duk aka haife shi aka kira mai sallah a kunnen dama, aka mai iƙama a kunnen hagu, shan inna ba zai kama shi ba. To waɗannan hadisan gaskiya dukkaninsu malamai sun bayyana rashin tabbatarsu. Hadisin farko dai da'ifi ne, hadisi na biyu mawdu'i ne. Don haka sai a haƙura a bar waɗannan hadisai.
Shikenan, sai a yi wa yaro addu'a ta alheri da albarka. Shikenan, za a iya faɗin sunan shi a wannan ranar da aka haife shi, a faɗa wa jama'a sunan shi. In an so kuma za a jinkirta zuwa yini na bakwai, sai a bayyana mutane sunan shi. Na daga cikin sunayen da aka fi so ka sanya wa ɗa, Abdullahi ko Abdulrahman. Babu laifi ka sanya sunayen annabawa ko sunayen mala'iku ko sunayen wasu bayan Allah na gari, duk babu laifi. Dangane da mata, babu laifi sai ka zaɓi kyawawan sunayen da manzon Allah ya aminto matan shi da 'ya'yan shi da su, da sunayen da ya sanya wa 'ya'yan sahabbai, da sunayen da ya amince wa sahabban shi da su. Manzon Allah yana da Khadija, manzon Allah yana da Fatima sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yana da Sauda, manzon Allah yana da Aisha. A cikin 'ya'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji su da sunaye mara daɗi, akwai 'yar gidan Abdullahi dan Umar da ta zo, kewa sunanki? Ta ce Barratu. Ya ce kai, sunanki Jamila daga yau. Ta ce shikenan. Duk daga manzon Allah ne, na nan cikin Sahihu Muslim sallallahu alaihi wa sallam. Da haka jama'a kun ji, a ranar bakwai, ko da an bayyana sunan shi a ranar da aka haife shi ko kwana na biyu ko na uku, to a ranar bakwai an so a yi abubuwa ga su kamar haka. Abu na farko, a aske gashin kan shi. Aske gashin kai ɗin aka yi, ba sai an auna nauyin shi an ba da sadaka ba. Asalin wannan ya zo a cikin hadisin da bai tabbata ba. Saboda hakan aka aske gashin kan ya isar. Hadisi ya tabbata na aske gashin kan, yana nan a cikin littafin Sunan Abi Dawuda. Sannan sai shafa za'afaran, ya tabbata shi ma hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawuda. In aka aske gashin kan namiji ne ko na mace haka, don haka 'yan boko sai kun haƙura, duk bokonka, in aka haifi ɗanka ko aka haifi 'yarka, sai an yi mishi aski talkwabo, ƙwaryan molo kut, za a aske kan fes, a samo za'afaran gari shi musamman yanzu gashi nan kamfanoni da masana'antu suna gyara shi, sai a barbaɗa a ainihin kan. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sunna ce. Sannan kuma samun kariya ne da tsari daga galibin ƙuraje da cututtuka da suke damun yara suna ƙanana. Samun kariya ne da tsari daga ainihin saiƙo da amosani da ke damunsu in sun girma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Bayan nan, a wannan rana ta bakwai, ko da an faɗi sunan shi a ranar farko ko ta biyu, to za a yanka mai dabba ne a kwana na bakwai. Ba a yanka dabba ɗin kafin kwana bakwai. Don haka yini na bakwai sai a yanka dabba. Idan namiji ne, a yanka mai dabbobi guda biyu. Idan mace ce, a yanka mata dabba guda ɗaya. Me yasa? Haka sunna ta ce, hakan ɗin kuma za a yi. Za a iya yanka rago, za a iya yanka tinkiya. Namiji za a iya yanka mishi rago, kuma za a iya yanka mishi tinkiya. Mace za a iya yanka mata rago, kuma za a iya yanka mata tinkiya. Za a iya yanka bunsuru, za a iya yanka akuya, za a iya yanka taure, duk daidai ne. Baka da hujjar ka ce an yanka taure ɗa zai rashin kunya. Duk waɗannan 'yan iska da suka cika gari, galibi raguna aka yanka musu. Haka ne? Saboda haka baka da hujjar cewa in an yanka taure yaro zai rashin kunya. Wannan ƙarya ne, babu a karatu. Ƙarya kai, ka tuba. Ina fata an gane. Idan aka ainihin yanka wannan haƙiƙa a ranar bakwai, sai a dafa a aika tare da abinci in ya sauƙaƙa zuwa ga mutane, ana sanar da su. Babu maganar taron suna na maza, babu maganar taron suna na mata. Ku karanta sharhin Muktasar a cikin Lawali da Sani. To ku karanta a cikin Lawali ɗin. Sannan kuma taron mata da ake taro a gidan suna a shafate, babu. Ku karanta Ɗan Hudu cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan. Shikenan. A ranar bakwai, a wannan rana, duk abin da aka tabbatar da cewa zai zama larura a jikin ɗa ko ‘ya, to sai a cire.
Kamar belin sama da belin ƙasa. Belin sama shine abin da ake cirewa a wuya. In an tabbatar akwai shi kuma zai cutar, sai a samu ƙwararren wanzami sai ya cire shi. Sannan belin ƙasa, cire shi, shi kuma shine ake kira kaciya, tare da ɗaye wannan zanko ko kuma wannan tantani da ke kan zankon farjin ya mace, shi ake kira kaciyar ya mace. Gefen dama da hagu na farjin kuma akan dallatso wasu abubuwa waɗanda in ka kalle su sun yi kama da 'ya'yan tattasai. To su kuma waɗannan su ne akan kira belin ƙasa. Dama da hagu za ka ji su. Wani lokacin in sun fara girma ka ji su kamar ƙwallayen lemun tsami. Su ake kira kaciyar 'ya mace. Hadisai ne sahihai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna nan a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila na al-Imam Abubakar ibn Sunni. Sai kuma kaciyar ɗa namiji, ita kuma ita ce a tattaro wannan loɓa a ainihin yanke ta, sai a jawo sauran ragowar fatar, sai a manna ta a jikin ƙasan kan azzakarin. Shikenan sai a shafa magani da gwargwadon yadda masana ƙwararru suka sani. In ya warke shine an yi mishi kaciya. Kaciya ana yin ta a kwana 7 ne. Cewa yin kaciya kwana 7 yahudanci ne, wannan magana kuskure ce. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisi sahihi cewa Annabi ya yi wa Hassan da Husaini kaciya a kwana 7. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa kwaikwayon Yahudawa ba. Na haka yin kaciya kwana 7 daidai ne, ba kuskure ba ne. Sannan wanda ya makara ba a yi mishi kaciya ba, ko kuma wanda aka same shi ranar 7 yana cikin matsala ko wata larura ta sa ba a yi ba, to sannan duk lokacin da ya sauƙaƙa kuma za a iya mishi kaciya. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai akan ainihin tambayar da aka yi. Na malam, kace mi?
Tambayar shi ne.
Na'am.
Kamar yadda aka samu wasu masallatai yanzu, za ga an fara da an gina ginin.
Na'am.
Sai kuma daga baya suke tunanin ginin ba ta fuskanci alkibla ba.
Na'am.
Sai suka dawo suna abin nan buɗe abin nan sahun haka. Za ga a wasu masallatai, za ga su sahun daga na farko zuwa na ƙarshe daidai yake inda aka gina masallaci. Amma shi limamin in ya tashi tsayawa, sai shi ya buɗe kamar yana kallon gabas maso kudu maso yamma. A wannan abin nan, to ya kenan?
Wato idan aka gano cewa ginin masallaci kaza ya ɗan kaucewa alƙibla, abin da yake daidai kawai a rusa shi, sai a gyara tsayuwar shi daidai da alƙibla, tunda kuskure ne. To shi yasa in za a gina masallaci ake so a tabbatar da cewa an dace da alƙibla ta hanyar samun masana da waɗanda suka san yanayi da waɗanda suka san yadda tsarin anguwar yake. To amma in ya zama ba a rusa shi ba, ko ana ganin ba za a rusa ba saboda waɗansu dalilai, imma waɗanda ke koma zuwa ga tattali, ana duba girman asarar da za a yi, kuma ana duba ba a da halin da za a mai da wani, ko wani dalili na rashin fahimta. Ku kiyaye, me yawan kuka rusa masallaci, dama suna jiran ku ne, ku yan izala kun ɓata musu rai, to yanzu kun rusa masallaci sai su je su buga ku a jarida a ce kun rusa masallaci kun mai da shi kemis. To dama ana jiran ku ne, to kaga sai ku bashi. To amma kuma ba za ku ainihin juya ku fuskanci inda yake fuskanta ba, don ba daidai ba ne. To wajen kaikaice wannan, to yadda liman zai kaikaice haka ma mu za su kaikaice, na cikin masallaci da na wajen masallaci. Wajibi ne wannan. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? To sai dai a nan ina so ku gane, inda aka samu kaucewar masallaci daga alƙibla wadda ta zama 'yar kaɗan ce, musamman masallacin da ya nisa daga Ka'aba, to malamai sun bayyana sassauci da aka yi dangane da haka. Wato masallacin ya kauce, amma kaucewar ba kaucewa ce mai yawa ba. To sai a tsaya a duba. Idan da a Ka'aba ne, to a Ka'aba dai saitin Ka'aba aka ce ka duba, amma in kai nisa to shatara. A nan Najeriya da Nijar da ƙasashen da ake kira yammacin Afirka, to duk inda ka tashi ka fuskanci abin da ya gaskantu ga sunan gabas.
Gabas, duk inda ya amsa sunan gabas, to in dai ka kalle shi a sallah ya yi daidai. To ta yiwu yadda rana take bullowa, ina son ku gane wannan. Wannan magana Ƙur'ani ya tabbatar da ita, karanta Suratul Kahf dangane da ƙissar Zulƙarnain. Sannan duk wanda ya karanta geography ya san cewa rana ba tana bullowa ta saiti ɗaya ba ne. Je ka samu littafin Ikon Allah, wallafar Dr. Abubakar Imam da shi da Mr. Muffet. A cikin wannan littafi sun bayyana da kuma cikin waɗannan tafsirai na waɗannan sura, Suratul Kahf, cewa rana takan bullo ta ɗayan wurare uku ne: ko dai ta bullo kai tsaye ta tsakiya, ko kuma wani lokacin ta karkace ta dama, wani lokacin kuma ta karkace ta hagu. Misali, in kuka zo gina masallaci, a daidai lokacin sai kuka ga rana ta bullo ne ta ɓangaren ta ba da ƙarfi ga dama, sai kuka sa alƙibla sai ta fuskanci nan. Misali nake mana. Ana nan wata ran sai tattaunawa ta taso, sai aka ce to a bari rana ta fito. A lokacin sai daidai da ranar tana fitowa ta tsakiya ne kai tsaye, kaga za a ga masallacin ya ɗan kauce dama haka kaɗan. In ko ya kasance ranar sai tana bullowa ne lokacin ta hagu, a halin ku lokacin da kuka sanya alƙiblar masallacin ta bullo ne ta dama, to za a ga bauɗewar shi da alƙiblar a lokacin ta yi yawa. To kun ga irin wannan ba komai, saboda ba za ku bar yanayi ya sake zagayowa sai ku sake ganin kuma ya sake yin haka. Saboda haka jama'a, waɗannan su ne takaitattun bayanai. Idan har bauɗewar kaɗan ce, to kawai ku bari. Idan kuwa mai yawa ce, to shine ku rusa masallaci ko kuma ainihin ku ku rinka kaikaitawa. Na malam, bismillah.
Malam, dangane da suna, wasu suna ranar Asabar da asuba.
Na'am.
Sai su ce sun samu karuwa.
Na'am.
A sallar asuba.
Na'am.
Sai su ce to ana sanar da duk an samu karuwa.
Ba shi cikin sunna an idar da sallah asuba wai ka miƙe a masallaci kana cewa jama'a an haihu a gidana yau kwana 7, don haka jama'a ku taya ni da addu'a. Wannan ba sunna ba ce. Ko ba kwa taron suna irin wanda suke na al'ada, to wai kuna so ne ku fita daga zargin su, wai don haka wai sai a ce wai ko kun yi a masallaci. Yi a masallacin ma bid'a ce da bata gaza waccan ba. Saboda haka an gudu ne ba a tsira ba. Ka miƙe ka ce to jama'a an yi muna haihuwa yau kwana 7, jama'a ku taya da addu'a. Ana nan bas abin da aka faɗi, ka karanta wancan sharhi da na faɗa maka na Muktasar Jawahirul Iklil. Mai Muktasar Imamu Khalilu ya ce wa yukrahu amaluha walimatan, an hana wannan aƙiƙa a tara mutane a yi walima a yi addu'a. Ya ce an hana. Malam Abdulsamir a cikin sharhi, shine Lawali ɗin da Sani, sai ya ce ma'ana ba a taruwa a gida ko a wani wuri, sai dai kowa ya zaman shi a gida. Wannan hakika idan an yanka sai a aikawa da kowa gidan shi, in kuma an hada da abinci madalla. Shi kenan, iyakacin karatun kenan. So wato kar ku ɗauka wayan an ce kaza bid'a ne sai an zo da wani abu wanda zai tsaya a madadin wannan abin. A ba haka ake yi ba. Ko kun fahimta jama'a? Kaza bai da asali, eh shikenan, a bar shi kawai, ayi me yake da asali shikenan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'ar musulmi, muna sake maimaita sanarwar mu ga tsarin karatuttukan mu. Duk ranar Alhamis da Juma'a daga mako mai zuwa za mu rinka tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wuri insha Allah, tsakanin magriba da isha. Duk ranar Asabar da Lahadi insha Allah ƙarfe 6 na safe za mu rinka ci gaba da karatun fiqh sira zuwa ƙarfe 7:30, ko kuma ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 8. Ƙarfe 4:30 kuma za a ci gaba da karatu Na Sahihu Muslim. Ƙarfe 8 kuma za a yi karatun Sahihul Bukhari a can Markaz. Ranakun Talata da Laraba su kuma za a ci gaba da karatun littafin Alkaba'ir na Al'imamu Zahabi. An fahimta? Ranar Litinin babu karatu a wannan wurin. Waɗannan su ne sanarwa. Ɗaliban Darul Hadisi su kuma sun san jeren giyar karatuttuka waɗanda ake musu, don haka babu alaƙa sai an sanar a nan. Ya rage waɗansu littafai guda biyu waɗanda ba mantawa muka yi da su ba, muna nan sana da su. Amma kamar yadda muka sanar, wasu littattafai karatuttukansu za su koma sai wata za a yi su. Na daga ciki akwai littafin Sunanin Nasa'i. Littafin Sunanin Nasa'i za a rinka yin shi duk Asabar da Lahadi ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7:30 ko 8. Asabar da Lahadi na kowane ƙarshen watan Bature. Dukkan Asabar da Lahadi na ƙarshen watan Bature za a rinka yin Sunan Nasa'i. Za a fara daga ƙarshen wannan wata da muke ciki, insha Allah, watan Nuwamba. Sai littafin Ahkamul Jana'iz da kuma littafin Sauƙul Umma na Ɗan Fodiyo. Waɗannan littattafan, insha Allahu ta'ala, ku saurare mu, za ku ji sanarwar lokutan da za a rinka yin su, insha Allahu ta'ala. Muna sanar da iyayen 'ya'ya waɗanda 'ya'yansu suke makarantar boko, maza da mata, ranar Asabar ce ranar dawowa. Duk wanda bai dawo da ɗan shi ranar Asabar ba, in ya dawo da shi wata rana ko da larura, sai mu ce Allah ya kiya larura, amma zai koma da ɗan sai bayan kwana 7 sannan ya dawo da shi. Saboda haka ka sanar da ɗanka, kai ma ɗan ka sanar da babanka. Idan ɗanka ko maƙwabcinka ko abokinka na da ɗa a makarantar nan, ka sanar da shi. Ranar Asabar ɗin nan da safe za a kawo shi, ba da la'asar ba. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Sannan na biyu, ƙofa a buɗe take dangane da ci gaba da ɗaukan ɗalibai a wannan makarantar. Za mu bayar da wannan dama mai yiwa har zuwa ƙarshen wannan watan, amma babban sharaɗi, ga biri ga waina, lokacin ɗaukan makaranta ya wuce. To amma wannan wani yanayi ne ya hukunta haka. In kana so a ɗauki ɗanka a makarantar nan, to ka zo da kuɗinka na shekara cif a hannun, ₦300,000 cif, ka zo da su. Kana zuwa ba ɓata lokaci, minti 2 yawa an yi wa ɗanka rijista a kwamfuta, ya shiga aji. Amma ba kuɗi, eh, to ko shekara 200 za a yi, za ka ga ana ta inda inda, saboda kwamfuta ba za ta ɗauki sunan ba don ba kuɗi, hannun ba zai iya rubuta ba don ba kuɗi. An fahimta jama'a? Ɗanka idan siniya zai shiga ko ‘yarka za ta shiga siniya, to sai ainihin ka zo da 350,000. To musamman masu 'ya'ya mata, yanzu mun yi wani tsari na musamman. Matan mun ware su insha Allahu ta'ala. Da matakin farko ajin mata daban, ajin maza daban. To yanzu an zo mataki na biyu kuma na ƙarshe, shine campus ɗin mata daban, campus ɗin maza daban. Shine inda mazan suke daban, makarantar mazan daban, makarantar matan daban. Insha Allah nan da wata ɗaya za mu fara ɗabbaka haka insha Allah. To me yiwa mataki uku na uku wanda zai zama shine na ƙarshen ƙarshe, za a kai yanayin da nan gaba mata ne zalla za su karantar da mata kaf, maza ne zalla za su karantar da maza. Muna fatan a kai haka insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah, kamar yadda Allah ya sa mana hannu ga abubuwan da suka fi ƙarfinmu a baya, Allah ya fi ƙarfinsu ya turmushe mana su, muna fatan waɗannan ma Allah zai mana haka. Kenan ƙofar ɗaukar yara mata ta fi kasantuwa a buɗe fiye da ma ƙofar ɗaukar yara maza. Amma dai duk wanda ka kawo a shirye muke insha Allah. Muna da wadatattun azuzuwa, muna kuma da wadatattun malamai. Kai dai ka zo da wadatattun kuɗi, a nan ne za ka samu wadataccen admission insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.